Ka daɗe, ka ji kuskuren da muka aikata a wannan lokacin. Ba mu taɓa tunanin cewa wata rana za mu girbi abin da muka aikata ba.
Turka shi. Amma me yasa ku gaya min gaskiyar al'amarin nan ba tun baya da na tambaye ku?
Ranka daɗe, a wannan lokacin mun riga mun tsorata ne. Amma a yanzu ba ni da wani mafita face in faɗi gaskiya, in faɗi al'amarin da ya faru, wataƙila ko na samu sauƙi.
Idan haka ne, tabbas matsalar ku tana tattare da aljanu.
Eh, ranka daɗe. Dan girman Allah, ranka daɗe, a taimaka min. Taimaka min dan Allah na annabi ka cece, wallahi ba na son in mutu yanzu.
Za ka zauna a nan har zuwa lokacin da komai zai daidaita. Za ka fi samun tsaro da kulawar mu a nan.
Amma ranka daɗe, kai da kace abu na aljanu, ta yaya za a yi in tsira a nan? Ka san fa su ba harbin bindiga suke ji ba, ranka daɗe.
Ba harbin bindiga kaɗai ɗan sanda ya iya ba, har addu'a ya iya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inuwa gurin hutu na rayuwa ke ce.
Sun baka mazauni da tunanin cewa za su iya ƙwace ka daga hannuna. To ka sani cewa dukkansu su ma a hannuna suke. Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Dan Allah ki haƙuri.
Kai, wa yake mana tutu?
Ka gani ko?
Ba gani ba.
Ba mutuwa suka yi ba. Aljana ce ta shafe su, shi sanya suke wannan baccin.
Mace ce ma?
Mace ce. Amma idan muka yi la'akari da abin da ka faɗa mini, to ba shakka ba a zalima ba ce. Fansa take ɗauka. Yanzu ina shi ɗaya yaron yake?
Yana cikin sayar.
To, yanzu bari na yi addu'a, da izinin Allah za su tashi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. Alhamdulillah.
Sorry sir, wallahi muna ɗan cikin fira ne kawai muka ɗan kuma zauna. Sorry sir.
Allah ɗan sha.
Sorry sir. Mun ɗan zauna ne amma.
Yanzu sai mu shiga ciki.
Subhanallah. Sir, za mu iya wuce ciki?
Yaro, mace ce, laifi kuka yi mata, aljana ce, kuka ci amanata. Amma yanzu da izinin Allah zan yi addu'a ta zo yanzu. Baiwar Allah, yaya sunanki?
Sunana Bilkisu.
Malam, magana kake yi, amma mu ba mu ga kowa ba.
Eh, ai kai ba za ka ganta ba. Ni ma albarkacin addu'a da na yi ne, Allah iyaye miki tafi nake ganin ta. Malama Bilkisu, me yasa kike kashe bayan Allah bayan kuma ke ma baiwarsa ce? Alhalin kin san hukuncin kisa ko kuma dai zalunci ne, kuma gashi biki kama da mugaye ba.
Tabbas ni ba azzaluma ba ce, kuma ba na barin masu zalunci. Kuma ni musulma ce cikakkiya. Amma waɗanda ka kira da bayan Allah su ne azzalumai.
To, me yasa haka?
Duk abin da Sadiq jiya ya faɗa a gaban ofisa, a gabana ya faɗe shi, kuma gaskiya ya faɗa. Amma abu ɗaya ne tak bai faɗa ba, kuma na san bai san da wannan abin ba.
Menene shi?
Bayan sun kashe takwarata, sun jefa ta a cikin ruwa. Tun daga wannan lokacin na koma siffanta, nake bin su ɗaya bayan ɗaya, nake ɗaukan masa fansa. Alfarma ɗaya nake nema a wajenka, saboda na san kafi ƙarfina. Kana da ayoyi masu zafi da zaka iya kashe ni da su, amma ina son ka bar ni in kashe Sadiq. In ya so, duk abin da za ka mu, na yadda ka mu.
Ba zan iya miki wannan alfarma ba, kuma ni ma ba abin da zan yi miki in har kika yi min alfarma guda ɗaya. Kada ki kashe Sadiq. Saboda gashi a hannun hukuma, tunda har ya amsa laifin nan da bakinsa, za a yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Wannan alfarmar nake so ki yi.
In ban kashe Sadiq ba, zan iya kashe kaina.
Malama Bilkisu, ki haƙuri, kar ki kashe Sadiq. Ina so ki iya tunawa. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala muna yi masa laifi kuma yana yafe mana. Don haka ke ma ki yi haƙuri.
Na yafe masa. Ba zan kuma ƙara shigowa cikin rayuwarku ba.
Alhamdulillah. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Amma fa ki tuna alƙawarin da kika ɗaukar mu. In har kika kare alƙawarin da kika ɗaukar mu, to zan ƙona ki.
Ina tsoron Allah, ba zan karya alƙawari ba.
Masha Allah. Hankali ba za ta kuma yi ba. Kuma wannan al'amari ya rage gare ku. Ku gurfanar da shi a gaban shari'a a yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Kai kuma Sadiq, har yanzu baka makara ba. Matsawar ka cika sharuɗan tuba. Taubatan nasuha. Inna Allaha ghafurur rahim. Allah Ubangiji ya fi mana.
Malam, yaran ne ba sa jin magana. Allah dai ya yafe mana gaba.
Amin.
Kai kenan ka rage mana. Kai ɗin ma gashi yanzu tana ƙasa tana da. Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin rayuwa?
Allah da ya kyauta, Alhaji. Amma don Allah mu yi dai ƙoƙari a ƙoƙarta shi ma kar mu rasa shi.
Sha. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Aikin gama ya gama.
Don Allah karkace haka, Alhaji. Ƙoƙarin da shi za mu yi don Allah, Alhaji.
Abba, ku yafe mu. Wallahi ba zan sake aikata irin wannan laifin ba wallahi. Ku yafe mu, Abba.
Shike. Na yafe maka ne.